Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijra TV akan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadar English nake gabatar muku a kowace ranar Asabar daga karfe 9 zuwa karfe 10 agogon Najeriya da kewayenta, 8 kuma zuwa 9 agogon Ghana da sauran kewayenta. Za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'u.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun kware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Jama'a masu kallon mu, mun sake dawowa da Imam Sheikh Ahmed Abubakar, wanda aka fi sani da Malam Din. Mun sake dawowa wanda wancan mako ya yi magana game da batun makwabtaka. To, akwai wani hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ka kasance da duniya kamar kai baƙo ne ko matafiyi ne. Annabi ya ce mu kasance da duniya kamar mu baƙi ne kuma matafiya ne. Kuma haka nan ne. Mu duka baƙi ne a duniya, wanda kowa zai tafi ya bar duniya. Saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda muke alfahari da shi, jagoranmu, shugabanmu, wanda ya nuna mana Alkur'ani da hadisai, ya bar duniya, balle mu waɗanda ba mu kara zube. Shi sa mu matafiya ne kuma mu baki ne da za mu bar duniya. Yau Malam Ahmed Abubakar, wanda aka sani Din, da faffasa mana wannan hadisi, ya gaya mana ma'anan wannan hadisi da Annabi ya ce. Na'am, Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna gode wa Allah kuma muna neman tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
da ahalin gida. To baya ga haka muna ce da ku amincin Allah da albarkan Allah ya tabbata gare ku. Baya ga haka, kamar yadda kika yi magana Hajiya, wannan hadisi yana da muhimmanci sosai. Inda aka karɓi wannan hadisi an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma qala أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل. Manzo Allah a bakin Abdullahi dan Umar, ya Allah ya da shi, ya ce, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rike kafaduna ya ce, kun fi duniya, ka kasance a cikin duniya, ka annaka garibun, ka ce kai bako ne ka tabbata a duniyan nan, aw abirun sabil, ko mai girmawa akan hanya, ma'ana ko mai ketare hanya. Haka nan ne Hajiya, wannan hadisi muka yi la'akari, muka kula, muka duba, wallahi magana ne mai nauyin gaske. Me manzo Allah ke nufi? Wato Kan da ka zo a duniya, ba kai ka zabi uwa ba, ba kai ka zabi uba ba, ba kai ka zabi yare ba, ba kai ka zabi gari ba, ba kai ne ka zabi inda za a haife ka ba, ba kai ne ka zabi irin tarbiyya da za a yi maka ba, ba kai ne ka zabi irin makaranta ko school ko makamancin haka, ko abinci da abin sha da za a yi maka ba. Kai bako ne asali. Kana duniyan nan kai bako ne, don ba ka san inda ka fito ba, haka ma ba ka san inda za ka ba. Sai sa ka kasance duniya dama kaman kai bakon ne. Domin menene bako ke yi? Bako in ya zo gari yana la'akari ne da yanayin garin, da mutanen garin, da hatta dabbobi. Yana la'akari ne, bai son ya yi wani abin da zai zamo ya cutu ko an cutar da shi. Yana taka tsintsa a cikin tafiyansa, bako kenan. To Manzon Allah wai ka kasance haka. Koko da magana na biyu, mai gilmawa, mai ketare hanya. Wanda zai ketare hanya duka yana waiwaya ne ya kalla, ya duba cewa wannan hanya akwai rami, akwai kaya, akwai abin da zai cutar da ni. Yana tafiya ne hankalinsa na nan cap cap, yana dubawa, yana kulawa sosai. To ma'anan wannan hadisi kenan. To baya ga haka, sai Abdullahi dan Umar yana magana ya ce, bayan Manzon Allah ya bashi labarin wannan magana mai girma mai nauyi, sai Abdullahi dan Umar ya ce, kana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma yaqul: idha amsayta fala tantazir as-sabah, wa idha asbahta fala tantazir al-masa, wa khudh min sihhatika limaradika, wa min hayatika limautika. Shi Abdullahi dan Umar har wa yau yana ba mu labari, ya ce, mutum ka kasance a cikin duniya, idan ka maraita, to kaka saurari wayewan gari. Haka kuma idan ka waye gari, ma'ana kana cikin lafiyanka da rai, to kaka sammaci wato za ka maraita. Sa'ilin nan ya karasa ya ce, ka rike daga lafiyanka, ma'ana lokacin da kake da lafiyan nan, ka yi aiki tukuru, ka yi aiki mai kyau, domin babu makawa Allah zai iya jarabtanka da ciwo. Ciwo kuma suna nan kala-kala. Allah zai jarabci mutum da makabci, ko da hauka, ko da sandarewan jiki, gashi gashi dai. Allah shi ne ya yi ka, sai sa ka kasance wannan lokaci da kake da lafiyan nan, ka yi aiki mai kyau, domin babu makawa Allah zai iya jarabce ka. Ko da ma na duniya ma muka lura, kamin wato rashin lafiya ya faru da kai, ka iya ka kula da kanka, ka kula da waɗanda ke ƙarƙashinka. Sa'ilin nan kuma ka yi rayuwa mai kyau domin mutuwanka. Ka san cewa in ka mutu za ka gamu da Allah. Allah zai tambaye ka abin da ka yi a cikin rayuwa. Shi sa ka yi rayuwa mai kyau wanda za ka gamu da Allah kana cikin wato aminci. Wannan a takaice ma'anar wannan hadisi kenan, Hajiya.
To, wane ne bako kuma wane ne matafi?
Shi bako shi ne wannan da ya shigo gari da kila bai san wannan gari ba, ko ko ya sani, amma wannan bako da Annabi ke nufi, wannan bai san duniyan ba, kwasam ya ga kansa a cikin duniya. Bako shi ne wannan da ya kamata yana kula da hakkoki inda ya kasance ya ga kansa, domin shi bako ne. Ya kamata in zai yi tafiya, ya yi tafiya da hankali. In zai yi mu'amala, ya yi mu'amala da hankalinsa. Ko me zai yi a cikin rayuwarsa na bakonci, ya yi shi da hankali. Kamar mutum ne wanda ya je bakonci zuwa wani ƙasa, sai aka tarbe shi kwatanci, aka ba shi wurin zama, ga ba haya, ga Wurin wato wanka, sai a gangancinsa shi ya yi bahaya a cikin inda yake bacci, inda yake kwana, kuma alhali ba wurin ba ne ba. Alhali in yana kasansa, yana garinsa, zai zauna, in zai je bahaya ba zai yi shi a wanda yake bacci ba, kwatanci nake yi. Sai sa bako ya kamata ka yi taka tsantsan, an kawo abinci ka ce, "A'a, ai ba wannan ba irin abincin da na saba ci ba, ya kamata in ci abinci da na saba ci ne." A'a, bako ya kamata duk abin da ka samu ka gode wa Allah. Yadda bako yake zuwa ya zauna gari kenan. Ran da ka samu gari ne ba sikiri ka sha, ran da ka samu shinkafa ne ka ci. Wannan yana gwada muna hadisan manzon Allah daban da ya ce ka zauna duniya kaman kai bako. Wato ko me Allah ya yi maka, ka rika hannu biyu biyu, ka san Allah ne ya baka. Ran da Allah bai baka ba, tuli yawa akwai waɗanda suka fi ka, suka wuce gabaninka, Allah ya jarabce su. An taɓa yin wani sarki, sai akwai wani talaka da matansa, wato riga ɗaya yake da shi, kamar mu ce jallabiya haka. In zai fita ya je masallaci ko mu'amalansa na aiki, sai ya ari daga matansa sai ya sa. In matan kuma za ta kasuwa cefane, sai ta ma ta ara daga shi, sai ta sa. Ana nan, ana nan, shekara da shekaru, ransa ya bata, ya ce, "Ka, wallahi ina ganin rayuwan ga ya kamata in mutu kurun da ya fi mini." Sai ya tafi zuwa ga sarkin garin. Sai sarkin abin ga mai imani ne. Sai ya ce ma sarkin kaman gaskiya shi ga yanayin da yake, shi talaka ne, bai da wurin bacci, bai da kaza, bai da kaza, amma yana so da a kashe shi. Sarkin ya duba kurun ya ce, "Kai dai ka yi hakuri, ka je kuma ka yi tunani, na baka lokaci zuwa wani lokaci." Ana nan sai ya dawo ya ce, "Har wa yau na yi tunani, ina son dai kisan dai a kashe ni, amma a tara jama'a a kashe ni." Sarkin ya ba shi hakuri, ya ce ya koma dai ya yi tunani. Har na uku, karo na uku, ya dawo ya ce dole dole shi yana son a kashe, domin yana ganin bai da wani amfani duniya, don kayan shi ɗaya ne. Kamin ya ci abinci rana sai ya yi kamar yana yi, yana kai kwana 2, kwana 3, ruwa yake sha, bai cin abinci. Sai sarkin ya tara jama'a da yawa. Sai sarkin ya ce to, lokacin kuma yana tafi da jallabiyan shi dama da ya saba in zai fito ya sa, matansa ya bar ta gida a cikin huntanci. Sai sarkin ya labarta da jama'a, ya ce a faɗi ma mutane ga abin da yake tafi da wannan mutum. Sai ya ce gaskiya ne, wannan yana so a kashe shi, amma ga dalilinsa kaza, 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 bai da ishi ne, kaza, kaza, kaza. To ana cikin magana sai ya ga wani mutum can yana ta tura mutane, yana ta tura mutane, yana ta tura mutane, har ya zo ya tsaya gaban mutane, sai ya duka, kuma gashi guntu. Sai wannan da za a rataya sai ce, "Kai, baka da hankali ne?" Yanzu ya bar batun abin da za a yi mai.
Kisa.
"Baka da hankali ne, ya za ka shigo cikin mutane a cikin huntanci haka? Kai tunani mana, ka koma gefe, ka zo cikin mutane cikin huntanci haka." Sai mutumin ya ce, "Ina jiran ne in an kashe ka in samu rigan da kake saye da shi nan in saka, don ban da komi. Ina cikin daji ne da na ji za a kashe wani, shine na zo in samu kayan shi ko." Sai ya juya ya fuskanci sarkin ya fara kuka, ya ce, "Sarki, ashe ni ma ina gaba da wani.
Ashe ni ma na fi wani.
Na fi wani." Yana kuka ya ce, "Don Allah a yafe mai." Tun ranan nan ya ce, "Za ka kara faɗi?" Ce, "A'a, wallahi." Tun ranan nan bai sake faɗin wannan ba. Shi sa duniyan nan kenan. Ko me Allah ya raba maka, ya baka, wallahi ka gode wa Allah. Iyaye da ka gansu nan, wanda Allah ya baka kenan. Yan uwaye da ka gansu nan, unguwa da ka tashi nan, family da ka tashi nan, yare da ka tashi cikin nan, wanda Allah ya baka kenan. Sai sa ka yi godiya kan abin da Allah ya baka. In za ka nemi kari, ka nemi kari wurin Allah, ka roki Allah.
Allah, ina son ka musanya mini, ka sa ya zama mafi alkhairi ne cikin rayuwana. Na'am.
To, game da batun bako, yanzu an waye gari za ka je kan TikTok, social media, wasu ba su san kamar su baki ba ko matafiya ne. Abin da nake nufi, an shagala, an so duniya. Za ka ga mata na fitowa kan TikTok da an yi ado, ana ta gwadawa, ana rawa, ana wane ne. Wani ya zo ma yana buga kirji, shi kaza ne, shi wane ne. Wani na nuna irin dukiyan da yake da shi da abubuwa, yana gani kamar a'a, shin nan ba bako ba ne, duniyan ya zo ya zauna ne dindindin.
Hajiya, Allah ya muna tsari kuma Allah ya sa mu dace. Tambaya ne mai kyau, wallahi gaskiya ne. Shi yasa a Kur'ani Allah ya yi magana sura sukutun game da wato wanyewan duniya. Kowa matacce ne. Kowane halitta da ka gani matacce ne. Allah ya yi magana kuma cikin Suratul Takathur, alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Wato kuna ta tara dukiya, ai ni ne kaza, ni ne wa, ni ne kaza. Kaga wani ya fito ma da arzikin shi yana nunawa. Ka san abin da Allah ya ba wani, kana gani shi, aje shi gaba, ai dukiya na kaza, ga gidaje na kaza. To karshe kamin ka sani, wallahi kana kabari. Ka yi lura ka ga cewa kakanninka ina suke. Sai sa wani mawaki yake magana, ya ce, "Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi." Wato, ana juyawa akan makusancin zamani. Ma'ana, in ka ga zamani na kusantowa zai kare, a fuskanci lahira, kaga ana kawa ne ko ina, kaga glass house. Kowa na alfahari, yana ta ganin ya tara abu, ya tara abu kaza. Wallahi hallaka ne zuwa gare shi. Malam ya koma ya ce, wato, fa yuslamu fihi mahjuran wahidan. Bayan mutum ya mutu, bayan ya tattara abubuwa, ki ji, duba kwanakin baya, duba irin rasuwa da aka yi cikin duniya. President Buhari ya rasu. Ga su dai kala-kala, mutanen kirki sun rasu, sarakai sun rasu, mutanen banza ma sun rasu. Isa menene na damuwa na duniya? Ai shi na samu, ai shi na yi kaza, kuma ka zo kana ta gadara. Ka san abin da wani yake da shi ya yi shiru. Wallahi, mu yi la'akari. Kuma irin wannan ne shi kaga hasada ya shigo ciki. Wani nan yana ganin tun da wani ya fi ni arziki, shi kaga ya damu, yana hasadan wannan. To wannan duka bai kyautu ba.
Malam, za a iya, tun da mu baki ne, mu duka baki ne. Kana iya ka samu mugun bako.
Kwarai ko.
Ko matafi.
Haka.
Ya ya kamata ka zauna ga wannan mai shi?
Yanzu maganan ya zamana akwai mugun bako. Kamar yadda har wa yau hadisin nan, har wa yau yana kansa. Ba shaitani duniya ba, an yi su Fir'auna ba. To mugun bako, in dai kana nan gida, sai ka samu mugun bako a gida ko anguwa, har ka gane mugun bako ne, ya kamata ka san yadda za ka yi, ka tsare kanka da iyalinka. Ko ko in za ka iya, ka ba shi magana, ka yi mai wa'azi yanda zai iya sauya ya sake. Don ana ya samu barawo, ko ko a'a, wannan mugu ne zai iya kisa ma. Mun taba jin wani labari, wani mutum, Hajiya, yana gida ne tare da, ashe yana da niyyar kashe wani. Ya ce, "Wallahi yau an yi kisa." Kullum yana wasa wuka, yana wasa wuka. Kullum shi yana wasa wuka, ana ce, an za a wuce, ya ce, "Oh, yau wai an yi kisa, shi dai ya yi kisa." Wallahi ana nan wani rana, ashe a gidan yana hangen wani mutum, kila ba san dai abin da ya gama su ba. Ya matse shi ne cikin dare ya yanka shi.
Wallahi.
Eh, ya yanka shi, Hajiya. Shi yasa ana ya samu mugun bako. In ka gane wannan mugun bako ne, ya kamata ka san yadda za ka yi ka kiyaye kanka. In za ka iya ma ka bar unguwan, Saboda shi ma a'a, in kuma a'a gidan naku ne, ka sallame shi. Mafi alkhairi kenan.
Yau malam, an wayi gari mutane na mutuwa.
Haka.
Tunda mu duka mun zo duniyan ne.
Sosai.
Ba wanda Allah ya ce dai saura duniya.
Haka ne.
Inda Allah ya ce wani ya saura duniya, da ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya saura. Da mutum ya mutu, sai ka ga yanzu maimakon a tausaya wa mai shi cewa musulmi ne, yana sallah, an san musulmi ne, yana aikin kirki, maimakon a tausaya wa ran, sai ka ga wani shi yanzu yake buga ƙirji, ai wannan jahili ne, ai wannan ɗan wuta ne, ai wannan bai kyautata wa addinin Musulunci ba, ai wannan ya sa mutane sun yi ɓata. Shin kai da kake faɗi, kai kake da aljannan da ko kai kake da wutan? Ko wanda ya mutu ya kamata ana aibata shi ko da mai shi musulmi ne?
Annabi ya ce wai kar ku zargi mamata, domin zargin mamata yana zamo hallaka ne gare ka. Kai ka ga nashi, ka san naka inda zai kasance.
Ai shi ne.
Kuma ba wanda ya san yanda zai mutu, a wurin da zai rasu, a yanayin da zai rasu, imma musulmi ne ko wani musulmi. Shi sa kar ka ga kana buga ƙirji, ai wane dan wuta ne, kan wani dalili? Da wani dalili? Ba kai da shi ke bacci ba, ba kai da shi ke tashi ba, ba kai da shi ke mu'amala ba. Tun da shi ya ce shi musulmi ne, yana mu'amalansa na musulunci, imma ya zo wurinka ya koya musuluncin ko a'a, kai dai ka san shi musulmi. Kuma malumma da aka sani suna da yawa, kowa da irin tafiyansa a cikin musulunci, kowa da irin akidansa, kowa da irin abin da ya yarda cewa wanne zai sada ni zuwa ga Allah. Amma asalin musulunci Annabi ya nuna mana an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zaka wa sawmu Ramadan wa hajjil bait.
Wa saumun Ramadan wa hajji baiti. Da haka za mu je hutu, idan mun dawo sai mu ci gaba da inda.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. Muna tare da malam ya fafasa mana hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kasance duniya kamar mu baƙi ne haka ko matafiya, domin mun zo ne kuma za mu koma. Mun zo kuma za mu koma. To yana yi mana bayani cewa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rukunin Musulunci, cewa kai idan kai musulmi ne, ka shaida ba abin bautatawa da gaskiya face Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzonsa ne, ka tsayar da sallah, ka yi azumi, kuma ka je haji in kana. Na malam, a ci gaba daga wurin.
To tun da mai shin ya yarda da wannan rukunai guda biyar, ya zama musulmi. Sai sa kan wannan kurum ba za ka ce mai dan wuta ba ne. Don Annabi ya ce, wai wanda ya zagi dan uwansa cewa kafuri ne, to wannan ciniki ya saura tsakaninsa da dan uwansa. In aka bibiya Aka ga cewa ba kahuri ba ne, to wanda ya ce ma dan uwansa kahurin nan, wannan ya komo zuwa gare shi. Yasa mu yi la'akari, mu kula cikin zantuttukanmu yau da kullum. Ka iya ka yi tunanin wani, kana ganin mutumin banza ne. Kaman zamanin Annabi Musa, akwai wani mutum da ya zamana yana shan giya, yana abu kaza, ya yi abu kaza, bai zuwa cikin mutane, abin banza duka yake yi. Sai ya rasu, sai aka doke shi, aka wulga, aka jefa shi a juji. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, ka je wuri kaza, juji kaza, ka je ka tadda wani bawa ya rasu wurin, ka gyara shi, ka yi mai wanka, ka yi mai sallah. Da ya shigo garin, ya je ya doki mutum, mutane na ce, "A, wanga mutumin banza ne, ka ce kai annabi ne, wa me za ka yi da wannan kaza?" Kowa na magana. Wanga mutumin banza ne, kaza kaza, dan wuta ne, kaza, kowa na maganar shi. Ba mu taba ga aikin kirkin shi ba. To da Annabi Musa, tunda umurni ne daga Allah, sai Annabi Musa ya gyara shi, ya kula da shi, ya bisa shi. Bayan wannan, saboda Annabi Musa na son ya ga, wato ya tabbatar Allah ba zai umurce shi kan wani abu ya zama na abin nan ba, amma yana son zuciyan shi ya kara natsuwa. Sai ya tambayi Allah, wannan bawa yaya yake kasancewa? Allah ya ce yana da iyali, ka tafi wurin iyalinsa. Sai da ya tafi wurin iyalin, matan ta ce, gaskiya ne, wallahi ba abin da bai yi mara kyau, amma wata ɗaya yana zama daki ne bai fita, yana halwa, ga abin da yake karantawa. Sai Annabi Musa ya ce, nuno min. Da ta nuna mai, sai ya duba, ya ga cewa yana addu'a ne, Allah ka gafarta min abin da na riga na yi, da abin da zan zo yi, da abin da na yi shi a boye, da abin da na yi shi a fili. Addu'an da yake yi kenan. Wato cikin wata ɗayan nan bai fita, yana boyewa ya yi wannan addu'a. To, da wannan dalili ne Allah ya ce ya gyara shi, ya mai sallah. Kaga wannan, mutane suna ganin shi mutumin banza, amma alhali mutumin kirki ne. Har ma dan aljanna ne, domin Allah ba annabi ba zai yi ma dan wuta sallah ba. Yasa da haka ne bai kamata mutum ka duba mutum kuro, ai ni na fi ka, domin ni babana ne malami kaza, ko gida kaza muka fito, ko dangina ne kaza, ni ma malami ne, ni kaza ne, ina ciyar da mutane, mai arziki ne, kai talakan banza, baka da komi, kaza kaza. Don ka gan shi cikin yagaggen riga ɗaya ko yagaggen wando, kuma bai sallah, kwatance kana gani. Ba mamaki yana sallah wani wuri. Kaga mutum ma an zo cikin masallaci, wato malami ko sarki bai son talaka mai, wato ya yi datti ko ya abin ga, ya yi safu ɗaya da shi, yana kyama. To wannan duka wallahi babban zunubi ne. Mu duka ɗaya ne. Kai kaga kanka yanzu haka kana ganin ka fi wani, ka san gobe? Ka san yadda zai kasance gobe? Wanda kake raina wannan, yawanci wanda ake rainawa, wallahi in me shi bai fi ka ba, yaron shi ya fi ka.
Haka nan ne.
An taba samun wani abin ga security ne a Ghana nan ga aka yi wannan, ban so in kira wannan wurin. To, shi da ubangidansa ne, ubangidan soja ne, yana musguna ma wanga baba security. Wallahi yana walakanta shi. She baban kuwa Allah ya sa yana da yaro, sai ya sa shi school. Sannu sannu Allah ya ba yaron hazaka har ya gama secondary school. Sai baban ya ce, soja nake son kai, don mutumin soja ne. Soja nake, yaron ya je soja har ya samu wani matsayi ba dama. Sai Allah da mai iko, sai aka turo yaron ya zo ya yi aiki inda baban ke security. Kuma baban yaron ya gina mai gida, ya ce, "Baba, koma." Ya ce, "A'a, ban koma, ban barin aikina. Ina fakon wani, ban barin aikina." Ya yi da baban. To ranar da za a kawo yaron a wannan wurin, wallahi shi wanga da ke musguna da security baban, shi ya zo ya bude ma yaron kofa, kuma bai san yaron ba ne.
Baban na nisa yana kallo, ya sara ma yaro. Da suka shiga ofis, she baban na aiki, sai baban nan ya yi sannu-sannu, shi ya shiga wato ofisin yaro. Yaron da ya gan baban ya ce, "Baba, ashe nan kake kaza?" Ya ce, "Eh, nan nake, amma ina son kai min alfarma guda, kai min abu guda kuma yanzun ga." Ya ce, "A me zan yi ma, baba?" Sai ya ce, "Ka kira mini wanda ya sara ma, wanda ya buɗe maka ƙofar nan, ka kira min shi yanzun nan." Shi koro ya ce, "Eh, kai dai kira shi." Sai ya kirawo wannan mutumin sojan. Da ya zo ya ga baban, ya ce, "Kai, security, me kake nan? Fita." Sai ya sara ma yaro. Sai yaron ya ce, "A ya yake daka ma tsofon tsawa?" Ya ce, "Ina damuwa ne, kaza kaza." She baban ya ce, yau shi ya gode wa Allah, yau ya bar aiki. Diyana kenan, Allah ya sa diyana ya fi ɗana kenan, Allah ya sa ɗana ya fi ka matsayi. Jikin shi na makarkata. Yana ta ma yaron zai sallame, zai fidda shi aiki. Yaro ya ce, a'a. Baban ya ce, "Na gode wa Allah, ni dai ban fi ka ba, amma yaro na ya fi ka." Shi yasa haka ake son mutum. Ka san yau kana gani kana da matsayi kaza, to ka san dan uwanka wanda kake rena wannan yanda zai kare, ko yanda yaransu za su zama wata rana, kila yaransu su fi yaranka, ko yaransu su fi ka. Allah na iya komai.
To malam, ai yanzu ma idan inda za mu duba cewa mu duka ɗaya ne shine idan ka je Makka.
Haka.
Ko aikin umura ne ko aikin hajji.
Haka.
Domin a tawafinmu ba ka sani wane ne mai arziki, ba ka sani wane ne sarki, ba ka sani wane ne shugaban kasa. Haka za ku yi tawafi. Haka kazalikan Safa da Marwa haka za ku yi.
Haka.
Haka je ai malam, Muzdalifa ne ma da ku duka da ku kwanta kasa.
Haka.
Kasa. Ba wani abin nan, ba wani shamaki tsakanin kai da wani ko mai arziki ko wane ne. Kasa.
Kasa za a fuskanta.
In dai ka samu ne ka sayi tabarman 10 riyals nan ka shimfiɗa. To ai wannan ma ya cancanci ya nuna cewa mu duka ɗaya ne.
Haka ne. Wannan shi yasa cikin hikima na musulunci wannan da Allah ya ajiye shine mai ƙarfin gaske. Kin ga a haɗu masallaci ɗaya, a tsaya sahu ɗaya, sarki, malami, talaka, wane ne, sannan kuma hajji da kika yi magana a kai. Kowa sarkin Makka in zai
Ai malam, ɗazu ka yi magana game da batun masallaci.
Haka.
Domin in dai yanzu misalin Ghana ne.
Na'am.
An zo za a yi sallah, kamar su National Chief Imam, manyan maluma na gaba, wasu sarakai, wai kai ɗan da ba ka, ka zo ka tsaya kusa da su, wani na nan ya ture ka.
Gaskiya ne.
Amma Makka
Wane mutum?
ba wani batun wannan shine shugaban kasa gari na, domin akwai wani shekara da na gani presidentin Guinea Bissau.
Na'am.
An nuna shi a Muzdalifa yana kusa.
Ayyo. Shi ba kowan kowa ba.
Shi ba kowan kowa ba.
Bawan Allah ne.
Shi ne wannan mu duka matafiya ne da Allah ya nuna mana. Ka kamar wannan labarin da ka bayar, akwai wani lokaci da shi ma na ji wai daga Ilorin ya faru. Shi wannan mai markaɗe ne, mai nikan mashin ne. To ko da yaushe ana ganin shi yana nikan mashin. Da ya zo ya mutu, a zo a yi masa sallah, 'yan unguwa ba za su yi mai sallah don ba su ganin shi yana zuwa masallaci kaza kaza. ‘Ya'yan shi dai suka haɗa kai aka je aka yi mai biso, saboda ka san Yarbawa suna iya, ana iya yi biso gida, kicin na ne ɗakin mai shi, shi aka yi biso kusa da gida. Ana nan, ana nan, an ce dai kafin 40 mutum dai tumbi ya fashe, komi ya lallace. She abin nan shi raudan ya tsage. Ana gani yanda yake kwance ya kai kaman 40 ne ko wata 3 ma ne, haka yake.
Allahu Akbar.
Haka ya tsage. Allah ya nuna wa mutane mu'jiza.
To, la'alla yawanci ana ganin shi kila ba mutumin banza ne ma ko kaza, amma kin gani ko? Shi sa mutum ba ka yi hukunci kan mutum, Allah ne mai hukunci kan mu duka baki ɗaya.
Bayi ne muke, wannan da ya zamo gudan maniyi. Maniyi da in yanzun nan ya taba jikinka, ya taba tufanka, kana Allah ne, Allah, Allah ne ka wanke. Asalinka kenan. Asalinka kowane lokaci kazanta na tare da kai, shine bahaya da boli. Kowane lokaci. Ta wani gadara za ka yi na duniya? Menene duniyan? Kamar yadda Annabi ya ce ne, wani gadara, kowane lokaci bahaya na tare da kai.
Ad-dunyatu mata.
Mata. Kin gani? Ko menene duniya? Duniya kararra ne. Ba yanda za a yi za a kare. Abin da ka tara, duba irin masu kuɗi da suka zauna duniya. Ba je da wani kuɗinsu cikin kabari ba. Yanzu magabata, magada ne ke fada a kai. Ya faru da yawa kaga yara har suna rena 'yan bayan. Ya ajiye gidaje daban-daban daban. Yaro ya zo yana walakantar da kanin ubansa ko babaniya. Yana tujara su, "Ku bar muna gida. Ai, an yi rasuwa an gama, ku bar muna gida." Irin wannan duka yana faruwa.
To, Malam, kai kana babaniya da akwai bidiyon da na gani wai uwarsu fa.
To.
Uwarsu. Uwarsu, wata na gani tana wannan magana a Kumasi. Uwarsu, baban ya mutu, yara sun zo wai uwarsu za su sayar da gida ta bar gida. Mahaifiyarsu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duniya ya kare. Wallahi. Mahaifiya.
Mahaifiya, wai da su sayar da gidan ta bar gidan.
La ilaha illallah.
Akwai wanda kuma na gani wai an ba ta hayin ɗaki.
To.
Ɗakin ma. Shi da budurwan shi suka zo, wai ɗakin an ba ta hayi ta biya ta, kuɗinta ya ƙare ta bar gidan. She wani makwabci ya biyo shi. Ya zo ya ce, "Wannan matan da ta sha wahala da kai, nan nike kusa da ku. Na ga irin hidiman da matan nan ta yi. Ta sayar, babanku ya mutu da daɗewa, ta sayar da komi, sutura, komi, duba yadda take. Yau ka ce da kana ba ta ɗakin hayi, kuɗinta ya kare ta bar gida."
Hajiya, akwai wani bi, kin ga kila tarbiyya ne ko a'a, an saki yara ne. Wani wallahi yana ƙoƙari yana tarbiyyantar da yara, amma an samu yara ne shu'umai. Wani iyaye suna ƙoƙari, wani kuma kaga an saki yaro. Shi yasa ake magana batun tarbiyya. Zai iya zamo an sake su ne suka zama inda suka zamo. Ba tausayi a cikin zuciyar yaro. Shi yasa muna yara kin ga za mu Juma'a ko kaza, sha a baka kuɗi a ce ka yi sadaka, ka bayar sadaka. Ka ga mai bara ya shigo gida a ce yaro anshi kuɗi, ya zamana kai ma Ana koyar da kai kyauta da tausayawa da 'yan uwa.
ana koyar da kai.
Kin gani? To wannan duka ya kamata mu kula, mu da muka saura muna rayuwa kamin mu mutu, kuma dole mu mutu. Mu kula da irin wannan hakkokin nan. In ba haka ba, a ce uwa da ta yi shi ta haife ku, ku walakanta ta haka, ta fita a sayar da gida. Me za ku yi da kuɗi? Da yawa an samu an ba ta kuɗi a ce wai za a je Turai ko kaza, an canye kuɗin. Me shi na nan har wa yau. Ka iya ma, da yawansu an tafi Turan, me shi bai san gaban shi ba ko bayan shi yake ba. Ya zama wani iri. An samu ma wani da ya je Turai ya kai wurin shekara 30 a Turai, da zai zo gida da jinta ya zo. Bai da komi hannun shi. Yana nan yana faruwa. A ce uwa ta haife ku, ya zama na ku yi mata irin wanga abin ga wannan maki na suna, gashi ana maganan ku. Wannan bai kyautu ba. Wallahi, wannan bawan Allah ya gina gidaje da yawa. An bisa shi an kare, kaga yaro ya zo ya saya yana walakanta Manya.
manya. Wasu ma masallaci su ce gado ne ya kamata a raba.
Eh, wai gado ne ya kamata a raba. Kuma akwai takaici. Shi yasa ya kamata mu kula da renon yara. Wani yaro dai gaskiya Allah na ya jarabce mutum da yara, Allah dai ya muna tsari.
Amin.
Don wallahi akwai wani an ba su tarbiyya, a ba su tarbiyya amma ba su ji. Wani kuma cikin ikon Allah da addu'a da sadaka shi kaga yara sun abin sun sake sun zama mutanen kirki.
Malam, ya wani nasiha za ka yi ma waɗanda suka shagala da son duniya?
Suna gani cewa a'a, na mutuwan ma ba yanzu ba. Wani kamar ran shi ma na hannun shi.
Haka. Wallahi nasiha da za mu yi musu ne shine mai shin ya duba lokacin da aka haifi, ai ya san dai an haife shi ne.
Haka nan.
Ya zo ya ga yana rarrafe, kila bai san wannan lokaci ba, amma lokacin nan ya san lokacin da ya fara kila nursery har zuwa ya je ya kare kila JHS ko makamancin haka. Ya san kaman yana girma ne.
Haka nan.
Har ma kila wani furfura zai zo masa. Yana nan sai ya ji wai kanshi ya yi ciwo. Ya tambayi kanshi wa ke sa mai ciwon kan nan. Yana nan sai ga cikin shi ya yi ciwo. Ya tambayi kanshi wa ke sa mai wannan ciwo. Yana nan sai ga yana jin yunwa. Ya tambayi kanshi wa ke sa shi yunwa. Yana nan shi yana jin kishirwa. Ya tambayi kanshi wa ke sa shi wannan. Yana nan shi ga kanshi ya gaji, ko yana kwance ya juya nan ya juya nan, ko yana makamanci haka yana jin bahaya, ko yana jin bawali. Ya tambayi kanshi wane ne ke sa shi haka. To tun da ya san wanda ke sa shi haka shine Allah, ya san cewa akwai ranan da Allah zai, yana zaune ya ga kanshi Allah ya karbe shi. Shi yasa nasihan da zan ba duk wanda ke ya shagala da duniya ya manta da lahira, wallahi ya san cewa yanda ya ga kanshi kurum a duniya, ya ga iyayen shi su ne iyayen shi ko kazan nan, to haka zai waye gari, wallahi tallahi billahi zai waye gari ya ga kanshi ya mace.
To Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu mu guje ma son duniya, mu san cewa muna da wani wuri da za mu.
Amin. Amin.
Malam, lokaci na halaran mu, nasiyanka na karshe ga al'umma.
Nasiha na na karshe shine na tuna da wani kissa ne na hasada. Hajiya, akwai wani sarki zamanin wani lokaci zamanin da yana da wanda ke bashi shawara. Sai ga wani bako kuma ya zo, mutum ne. Sai wanda ke ba sarkin shawara nan ba wani mutum ba ne haka ba. Hasada abin da ke jawowa kenan karshe. To sai sarki ya zartar da magana. Sai wanda ke ba shawara ya ce, "Sarki, ba haka za ka yi ba, yi shi kaza kaza." Shi ce, "Haka nan ne, haka nan ne." Sai da ya fita ya wuce, sai wanga bakon sai ya ce ma sarki, sarki ya taba ran shi kamar wannan mutum zai ba sarki advice. Sai ya ce ma sarkin kamar, "Ba sarki, wannan mutum yana yawo da sunan ka, yana yawo wai kai cewa kai bakinka yana wari. Bakinka na, in kana magana ana jin warin bakinka." Shi sarki ce, "Ah, ban gane wannan magana, wani magana ke ce haka yake faɗi." Sai wanda ya yi gulman, shi mai hasadan, sai ya fita. Da ya fita sai ya je ga wanda ke ba sarki advice, sai ya ce ma mutumin, "Yau ina da liyafa abinci, ka zo gidan mu ci abinci." Da zai yi abinci sai ya sa tafarnuwa da yawa a ciki. Sai suka ci abinci, da suka ci suka kashe ce, "Oh, na manta, ai sarki bai son warin tafarnuwa, in ya ji warin tafarnuwa yana bata ransa. Shi yasa ka yi hankali don kana ka shiga wurin sarki." To washe gari sarki ya ce ya zo, da sarki ya gan shi, sarki zai magana shi kama hancinsa. Ai mutumin ya ce bai son warin tafarnuwa, kuma shi mutumin ya ce ma sarki bakin sarki na wari. Da ya kama hancinsa da bakinsa, shi sarki ce, "Kai, maganar mutumin da ya mini ran nan, ashe haka ne." Sai sarkin ya rubuta wasiƙa ya ce, "Gashi, ka je da shi, kamar mu ce Ghana nan, ka je da shi can kamar kasan Bolgatanga ko Bawku, kamar suna Accra ne. In ka je ka ba su sun zartar da abin da ke ciki ka bude." Da ya fito za shi, she gamu da mai hasadan. Sai mai hasada ya ce, "Ina za ka?" Ya ce, "Sarki ya aike ni." Sai ce, "Awo, sarki ya manta ne, da ni ya kamata ya aika. Shi sa kawo wasikan in kai." Da mutumin ya tafi da shi, waye gari sai abin da ke cikin wasikan da ya tafi da shi wurin, an zana cewa wanda ya rika wannan wasika, in kun kama shi, ku yanka kanshi, ku yi fida, ku doko mini kanshi, ku zo da shi.
Haka ko da suka karanta mai kuma gaban shi, ya ce, a wai wannan ai ba, wato akwai magana ciki, don ba ni bane. Ga ina gaddama suka kama, sun fi shi karfi, suka yanka shi suka kawo. Sarki ya yi ta mamaki, a'a, ga wanda na aika daban, ga wanda kuma aka fille kanshi kuma daban. Sai sarki ya kira wannan mutum ya ce, yaya aka yi? Sai ya ce, gaskiya ga abin da ya faru, da na fita da ni sai ya zo ya ce mini yana da liyafa na abinci. Da muka ci abinci ya ce wai ya sa tafarnuwa, ya ce mini wato Ba ka son tafarnuwa.
ba ka so.
Shi yasa da na zo kana magana na kulle baki na, to sai sarkin ya gane ma'anan abin da Munafunci ne ashe.
munafunci.
Shi yasa mu yi hankali da hasada. Duk abin da Allah ya baka ka yi riko da shi. Abin da ya zamo na wani kaka damu da shi, ka roki Allah.
Malam, za ka iya ba da lambanka, watakila akwai wasu da za su yi kiranka suna neman karin bayani.
Lamba na dai 0246 0246 296 296 773 773.
0246 296 773.
Na'am.
To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muka kare wannan shiri na yau. Muna gode da Imam Sheikh Ahmed Abubakar wanda aka sani da Malam Din da muka tattauna wannan maudu'u da shi. Ba zan manta da Sarki Dr. Abdulrazak Ture, CEO na Hijra TV, da Prince da ya doke mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mace ta gari sanyin gidan.